Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata. Kashi na 21. Na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. To, kwanaki mun kuma haɗuwa a ofis ɗin shi, kin san me na gani? Da tsawon ciki na ganta, kuma kallon mu kawai ce ta juya. Tunda ta fita kuma hankalin shi ya bar kaina. Bai samu sukuni ba sai da ya tashi ba asibitin. Tun daga ranar bai kuma bi ta kaina ba, wai ni na yi fushi ban sake neman shi ba. To ko ta waya bai neme ni ba. Sumayya ta ce suna zuwa nan ko suka fahimci muna sauraron su, sai suka tashi suka bar wurin. Taɓe baki na kuma yi, na ce hala rikodin ta yo miki. Yar karamar dariya ta yi. Daɗi na da ke kishin ki baya ɓuya. Na ce ai ni wannan rufai da matsala ta zame mini. Matuƙar Ahmad na tare da wannan. Ta ce ai baki bari na kai miki ƙarshe ba diya. Nake faɗa miki Darta ya ce zuwan da kika yi kika same su ba ƙaramin taimako ya mishi ba. Dan dama neman hanyar rabuwa da ita yake cikin salama yake, baya son su yi rabuwar baran-baran dan saboda ƙaunar da ta nuna mishi a baya, baya son wulaƙanta ta. Ajiyar zuciya na fidda, sannan muka ci gaba da mai da zancen. Wani zungur ne mata a gidanta muna hiran mu. Da Jiniyo ya yi wata 4 sannan na samu ya bani na tafi Malumfashi. A lokacin kuma har ya iya zama. Sannan ne aka sa bikin wasu na da Sagir ɗinta watanni 7 masu zuwa. Don wata 5 ne ya rage mata ta kammala karatunta. Sannan Jiniyo ya cika shekara ya daidai da tura Ahmad Amerika za su yi bincike kan wasu cututtuka. Ba kaɗan ya so tafiya da ni ba, ni ma haka, sai dai ba halin yin tafiyar tare saboda bikin Husna da yake zuwa. Momi ma cewa ta idan muka tafi duka, shi babu shi ni babu ni. Ni ma kan ba zan so a ce babu ni a bikin Husna ba. Duk da na san ba ƙaramar kewa zan yi ba ta rashin shi tsawon watanni 7 zuwa 8. Na dai hakura, sai dai hakan biya na ana gobe tafiyar. Na tasa shi a gaba ina mishi kuka. Tun yana rarrashi na har ya sanin da zai yi da ni. Kawai sai ya sa min ido. Daga baya ce to ko dai tafiyar nan zan yi da ke ne na je ne miki biza mu tafi tare. Na girgiza kaina ina share hawaye. Da bayan hannuna na haƙura, sai dai ina tuno tsawon watannin da zan kwashe a gidan nan babu kai. Ya janyo ni yana rarrashi na. Kalamai masu daɗi yake faɗa min har na ji na ɗan samu nutsuwa. Duk da gajiyar da na yi ta haɗa mashi kayan tafiya, kuma haka muka raba dare muna hira. Hakan bai sa ni na ki tashi da wuri ba, na shirya mashi abin kari. Sai da na ajiye komai inda ya kamata sannan ne wa Junior wanka na shirya shi, wanda lokacin ya fara tafiya. Na kai shi wurin baba na dawo wajena dan na yi nawa shirin. Gyara kaina ne na fito cikin kamshi na musamman. Material na sa a ɗinkin doguwar riga. Na same shi yana cin abinci. Tunda na fito idonsa na kaina har na ja kujera na zauna. Tafi ne da hannaye na ya ɗan yi ajiyar zuciya ce. Na ce ya dai yallaɓai, tunani nake anya zan yi tafiya in barki? Akwai ka da son mai da zance baya. Na samu ka rarrashi zuciyata, kana so kuma ka jagula min lissafi. Ya ce tuba nake madan ɗina, kin yi min kyau ne fiye da kullum. Ɗan murmushi na yi, sai dai ban yi magana ba na fara cin abincin. Yana tambaya ta Jiniyo, na ce yana gurin baba. A kawo min shi. Miƙewa ne na sa ma'u ta amso shi. Ana kawo shi ya fara halin nashi na barna. Kaga irin ta ko da ka ƙyale shi sai mun kammala cin abincin tukunna. Miƙewa ya da shi a kafaɗar shi. Ki hanzarta don zan biya ta gida. Na ce to. Takalmi da jaka na sa na ɗora a baya na rufe jikina. Na fito na samu har ya zauna a mota. Dan da shi da ma'aikatan gidan sun taru yana musu sallama, har baba tana wajen. Na maza kusa da ita na ce Ubangiji Allah ya sa a je lafiya da lafiya, Allah ya sa a dace. Murmushi ya na jin daɗi yanda baba ita ma ta jero mishi da ya ce amin. Nan na shiga baya kusa da shi. Ya amsa sallamar ma'aikata suna ɗaga mishi hannu, kowa yana mishi fatan alkhairi. Nan direba ya ja motar domin isa gidansu. A can ma kowa ya mishi fatan alkhairi, muka fito da Najib da Farhan da Ummi da Abubakar, su ma za su yi mishi rakiya. Wayar shi ce ta shiga ƙara, ya ɗaga, jin maganar da yake na gane da Abdullahi. Sai dai ya maɗa a airport dan har na fito ma na biya ta gida ne na sallan momi.
Hannu ya kawo hannuna ya kamo ya riƙe cikin nashi ya kira sunana, na amsa tare da ƙara nutsuwa. Na yi niyya bana da ke za mu sauke farali, sai ga wannan tafiyar ta same ni. Na haka kujera ɗaya baiwa mama, ɗayar kuma cikin iyayen maza gidanku waye ya dace a bawa? Kallon shi na yi, Baba Ya'u ne, to sai a bashi ɗayar. Saboda tsabar murna ban san sanda na ci kwikwiye shi ba. Ban ankara ba ina ta murna ta, sai na ji ya ce, "Kin san kuwa abin da kike muni? Kar ki sa fa na fasa tafiyar nan, kalli yadda kika kai ne mun jiki." Duk da haka na kasa saita nutsuwata. Nan ya kuma ce min, ke kuma da momi za ku je umara idan sati 2 ya rage sallah. A kunnen shi na raɗa mishi tsantsan farin cikin da ya sanya ni. Da muka isa sai da na goge mishi jan bakin da na manna mishi a kumatu. Muka fito. Na sha mamakin ɗimbin abokan shi da suka zo wurin ƙarƙashin jagorancin Abdullahi. Wansu ɗaya ɗaya riƙa yi yana musu sallama haɗe da godiya. Jiniyo na kafaɗa shi aka fara kiran matafiya, ya zo inda nake tsaye miƙo min Jiniyo. Nan ya riƙo hannuna yana cewa, ki kula don Allah. Ki kula min da kanki, ki kiyaye min kanki tare da yaro na. Sai Allah ya sa na dawo. Ina share ƙwallon da ke tuwo min ina mishi addu'a, ya wuce mu ya shiga jirgi yana ɗaga wani hannu. Abdullahi ne ya karɓi Jiniyo. Motar shi ya sanya shi ya ce zai kai shi wurin Al'amin su yi wasa, sai yamma zai dawo da shi. Kai na ɗaga mishi ba tare da na yi magana ba na wuce motar da muka zo a ciki. Idona na ta zubar da hawaye. Mun kusa gida na ji shigowar sako a wayata, na duba wayar Ahmad ce. Zantuka masu sanyaya rai ya turo min, sai gashi ina kuka kuma ina murmushi. Muna zuwa gida ɗaki na na wuce na hau gado kwanciya na rubda ciki. Wannan ranar sakaka na yi ta. Da yamma Abdullahi ya maido da Jiniyo tare da kayan ciye-ciye da na wasa. Ko da na bashi nono kamawa ɗaya ya saki, ya kama wasan shi. A zuciyata ina ƙudurta yaye shi zan yi. Dan dama ba wani damuwa yi da shaɗin ba. Cin abincinsa yake yi kamar ba shekarar shi ɗaya ba. Dawowar Husna sati guda kacal da tafiyar shi. Na watsake dan kwananta guda a gidansu, na je na tarkato ta muka yi gidana. Tare muke komai da ita don wai yanzu take son koyon girki. Ana son burge oga. Shirye-shiryen bikin duk a gidana muka yi, kasuwa na shiga na mata sayayya ta maƙudan kuɗaɗe. Ana saura sati 2 bikin Anti Kubura ta iso. An sha shagalin biki irin na yarinya 'yar gata, mai ɗimbin wayewa da tsagwaron ilimi tare da ɗimbin abin arziki. Komai a wurin bikin tare muke gudanar da shi da Kausara, har mamanta ta zo. Siyayarmu ma sun zo ita da Ummu da kakarmu. Yusuf ma ya zo ɗaurin aure. A nan suke faɗa min innarmu ta ba yayar mu Azima kujerar Makan da Ahmad ya bata. Shi kuma baba wai zai zo ya godiya. Na ce su faɗa mishi ya wutar da kanshi. Mai kyautar ma baya ƙasar. A Lagos aka ajiye ta. Bayan gama bikin da kwana 7 aka fara azumin Ramadan. Sallah saura sati 2 muka wuce umara da momi. Jiniyo yana wurin baba. Ranar sallah muka dawo. Tunda muka dawo nake kwance dan tun a can nake fama da matsanancin zazzaɓin dare. Daurewa kawai nake. Ga kasala san bana jin ƙarfin. Da kaina na fahimci ciki ne da ni dan wannan lokacin ban ga al'adata ba. Tunda ogan ya tafi ban yi ba. Tas na tura mishi, a take ya kira yana son in tabbatar mishi da gaskiyar magana. Na tabbatar mishi da gaske nake. Nan ya umarce ni in je asibiti karin sake in ta kwanciya. Na ce mishi to. Da yammaci ina kwance duk kasala ta dame ni, wa'azin da ta Isa Alfantamu nake sauraro. Salama maƙociyata Zainab na ji, na daga kai ina amsawa. Tamu ta zo ɗaya, muna matuƙar mutunci. Manya-manya ƙara so mana, na faɗa ina rage ƙarar remote ɗin da ke gefe na. Ta zauna tana ɗan murmushi tana faɗin, wash wallahi duk na gaji. Kallonta ne na ce, me kika yi da kika gaji? Fom na je saye, direba ne ya fita shan mai. Na kasa hakurin jiran shi sai na tafi. Kin san ana ɗan wahalar man fetur ga zafin rana. Na miƙe zuwa kicin ina tambayar ta, fom ɗin me kika je sayo mana? Na dawo da lemo da ruwa da kofuna akan faranti na ajiye mata, na karɓi fom ɗin a hannunta ina dubawa. Tallan wata makaranta na gani cikin wata magazine. Kwas ne kan harshen Turanci tsantsa, akwai tsada amma akwai biyan buƙata. Mallakar wasu masu jajayen kunnuwa ce. Na ce Turawa kenan? Ta ɗaga kanta, ƙwarai kuwa, saboda wannan kishiyar tawa nake son yin karatu. Kin san ma'aikaciya ce. Kallonta ne sosai kamar ya ta ci gaba tana kai lemo bakinta. Ita da yaranta 'yan rainin wayo ne, Wai su masu ilimi. Tun ina ƙarama mahaifina ke da burin ganin na yi ilimi mai zurfi. Kasantuwa ta 'yar shi ta farko, amma na sa shiririta na ƙi. A shiririta na ƙare karatun sakandare saboda rashin kyawun sakamako na, dole sai da na maimaita shekara. In taƙaice miki, sau biyu ina sake zana WAEC da NECO, duk bata canza zani ba. Babana ya fushi ya rabu da ni. Sannan ne baban su Walida ya fito neman aure na. Ba ɗau lokaci ba babana ya bashi ni. Shi ma farkon auren mu babu yanda bai yi da ni ba in yi karatu, amma na ƙi fafur. Sai yanzu na ga yanda idan muka haɗu da kishiyar tawa take mun salo yasa nake son karatun. Shi kuma ya hau dokin naƙi. Wai sai yanzu na gane na dawo kan hanya? Sai yanzu ya gane, kuma ya gane saboda matarsa nake so in je in yi karatun. Don ita ma'aikaciyar banki ce. Shine da na ga wannan kwas ɗin na maƙale mashi. Da na ga wata 6 ne kacal, ƙarshen ta ya haƙura ya bar ni in yi karatun. Idan ya ga wannan ɗin ma na ba da himma. Jin ta yi shiru ya sa na dube ta cike da jin labarin da ta bani. Ai ni Zainab, banda ke da kanki kika faɗa min haka, da ba zan yarda ba. Dan ni aka ce min masters ne da ke, yarda ma zan yi. Yar ƙaramar dariya ce ta ce, saboda me? Saboda tsabar wayewarki da gogewarki. Ta ce ba mamakin hakan, dan mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. Mun yi zaman garuruwa da dama. Shi ma ogan mai yawan tafiye-tafiye ne, kuma ko ina da ni yake tafiya. Ita bata samu dama ba saboda yanayin aikinta. Girgiza kai ne. Ni ma da Dakta zai yarda ai da kin zo min da fom ɗin. Na gaji da zaman kaɗaicin nan. Ta ce ki gwada sai mu riƙa fita tare. Ta ƙara kallo na. Kin faɗa, sai dai kuma fa kin ƙara kyau. Yar harara ne mata, kin manta azumin Ramadan muka kammala, ga kuma sitti Shawwal na fara. Ta ce haka, amma dai ina ganin kamar dai an samu wani abun. Kallonta nake cikin mamaki, ta miƙe tana dariya, bari in shiga gida, ruwa zan watsa in kwanta. Na ce farfesun kayan ciki na ɗora, na san kina so, ki tsaya. Ta wuce tana cewa in kin kammala ma'u ta kawo min. Na raka ta ta wuce na dawo. Kullum sai Dakta ya kira ni don jin yanayin jikina. Ina son yi mishi maganar makaranta amma fargaba ta hana ni. Da ƙyar na ƙunar baƙin wake. Na shaida mishi, ai faɗa ya rufe ni da shi har sai da na bashi haƙuri. Na kuma tura mishi tas ina ƙara bashi haƙurin ɓata mishi rai da ne. Ne mishi bayanin gajiya nake da zaman gidan, kaɗaicin rashin shi yana damuna. Jiniyo ma kullum momi ke aikowa tafi da shi, sai yamma yake dawowa. Har na manta da batun makaranta, na ci gaba da sabgar gabana, sai ga wani abokin shi. A sanin da na yi mishi, shi ɗin lecturer ne. Kawo min fom ɗin makaranta har da kuɗaɗe in sayi hijabi, in ji Ahmad. Mamaki ne ya kama ni. Ba daɗewa muka fara zuwa da Zainab. Ƙwarai fita da haɗuwata da jama'a ya ɗauke min kewar Ahmad da nake ciki da kuma laulayin da ya sanya ni gaba. Ranar Asabar gidan Momi na je domin na yi ni a can. Tana kallon yadda Jiniyo ya hana ni sakat, ya haye min ciki, ya faɗo min aka, ko kuma ya ce sai na goya shi. Da muka tashi tafiya ta ce sauke min shi. Ki bar min shi daga yau, ya bar ki ki ji da kanki, idan Allah ya sauke ki lafiya ya dawo. Direba anjima zai zo ya karɓi kayan shi. Kunya na ji ta rufe ni, sai na bar falon ganin da sauran lokaci. Gidan Kausar na wuce. Jakata kawai na ajiye, na iske ta kicin inda na ji motsinta. Firij na buɗe, na ɗauki ruwa, na zauna kan wata kujera da ke kicin ɗin. Ta ce ‘yar halal, yanzu nake tunanin ki, daga ina haka da yamman nan? Na ce daga gidan Momi. Wai dama ana gane ina da ciki ne? Ta ce me ya faru? Nan na kwashe yadda muka yi da Momi na shaida mata. Ta ce ai makaho ne kaɗai ba zai gane hakan ba. Kin fa canja sosai. Da farko ne kika yi rama, sai kika yi kyau. Yanzu kuma sai kika yi ƙiba mai ban sha'awa. Kallo ɗaya za a miki a shaida hakan. Ogan ya sani ne? Kai na ɗaga mata tare da tambayar ta Al'amin. Ta ce sun fita da baban shi. Kin kuwa leƙa shago? Na ce tun dai wani sati da na dawo daga makaranta na biya. Sosai wurin ke cika. Ai ya dace da samun mutane mai amana. Idan ka dace da mai amana ya tsaya maka a harka, abun ba ƙaramin daɗi yake yi ba. Murmushi tai, na ɗan turo baki, ai cikin ma da ke dace ba ni ba. Kin fa huta sosai. Yar dariya ce ta ce ba yanzu ba tukunna, muna honeymoon ɗin. Muna honeymoon ɗinmu ne ni da baby. Sai da na ci abincin da ta girka sannan na wuce gida. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.